الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، 'yan uwa masu albarka akan wannan dandali mai albarka, makaranta na Sautin Sunna Europe, na muku gaisuwa mai kunshe da addu'a da fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Na fatan alkhairi, muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya biya muna bukatunmu duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna zunubanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna kusakuranmu, ya taimake mu gyara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu addininmu kyakkyawan fahimta, ya sa mu kasance a cikin masu takawa. Gaskiya bayan Allah, wancan sati Allah bai kaddara za mu sadu ba. Ƙarshen karatunmu ya kasance ne sati 2 da suka shuɗe, sati 2 da suka wuce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu faɗi daidai, wato mu ga daidai, mu faɗi daidai, mu kuma yi aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu da kuskure, in ma mun yi kuskure Allah ya nuna muna, ya taimake mu gyara. Allah subhanahu wa ta'ala nake roko ya tabbatar da alkhairi a cikin rayuwar kowa. Dukkanmu kowa na da bukatan shi khassa, mu duka kuma muna da buƙata amma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. La nastaghni anillahi abada. Bai yiwuwa mutum ya ce yanzu dai I'm done with Allah, ban bukatan Allah kuma. A'a, Allah muna roƙonka, muna roƙonka ka kasance tare da mu kowane lokaci. Mun neme ka lokacin da ba mu a cikin cikin iyayenmu, muka neme ka lokacin da muke cikin cikin iyayenmu, da muka fito wurin fitowa a cikin duniyan nan, har mu bar duniya mu shiga cikin kasa, mu bar kan kasa mu shiga cikin kasa, a fidda mu kuma har zuwa mahshar. Ya Rabu, muna roƙonka kuma muna neman ka, muna neman taimakonka hatta cikin aljanna. Bayan Allah, za a gafarce mu sati ba mu sadu ba, duka cikin takallubatin duniya ne. E, jani in ja ka tsakanin mutum da duniya ke kawo haka. Ta haka yasa Sautin Sunna Europe a cikin hikimansu suka sanya malumman suna da yawa, masu karatun tauhidi, masu karatun Alkur'ani, masu karatun sunnan ma'aiki, masu karantar da akhlaqiyat, masu karantar da wato mu'amalat, masu karantar da ga sunan dai daban-daban daban. Saboda in yau wani bai samu lokaci ba, fardu kifaya ne, wasu daban za su zo su kuma su mai. A cikin hikiman Sautin Sunna, malumman suna da yawa. Har wa yau ma muna nan muna ta tankade da rairaya, muna jawo malumma, muna rokansu, muna lallashin su su zo su taimaka a cikin wannan babban makaranta na Europe baki ɗaya, bal na duniya baki ɗaya. Wa in kana markazin su na cikin Europe ne, Sautin Sunna Europe. Hadafinmu na farko shine jama'anmu da ke cikin Europe, almajiran ilimi da malumma, a yi ƙoƙarin don karantar da su, a nuna musu hanya ala qadar al-istita, yanda za a yi ba za mu bigire ƙwarai ba. In an lura, Turai na da da Turai na yanzu akwai bambanci kaɗan, saboda Allah, sa'an nan da albarkan almajiran ilimi, wa khasatan waɗanda suka soma bugun gangan sunna, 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 sunna. Tun ana tambaya meye sunna, har yanzu aka zo aka bambanta, akwai sunna, akwai bid'a, sa'an nan akwai kwamacala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu akan gaskiya muke. Qawluna sawabun yahtamilu al-khata wa qawlu ghayrina khata'un yahtamilu as-sawab. Amma har dai mu mutu, muna roƙon Allah ya sa mu rayu akan gaskiya, mu mutu akan gaskiya, ya tada mu tare da shugaban masu gaskiya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karatunmu a cikin wannan littafi ne na babban malaminmu Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah, Allah ji kanshi, wanda yake ya tsifo muna, ya zabo muna fa'idodi da ake samu idan an yi takawa a cikin Alkur'ani, wa'inda Alkur'ani suka yi nuni zuwa gare shi. Yaya kuke cewa mu yi takawa, mu ji tsoron Allah? Saboda akwai fa'ida ciki.
Tambaya na gaba, ko an iya ambaci muna wasu fa'idodi da ake samu cikin takawa? Kamar malam ya ce eh ne da tambayan, sai malam ya zabo abin da ya zabo a cikin Alkur'ani na fa'idodi da ake samu na takawa. Shi takawa, bayan Allah, kullum muna bayyanawa, in jiya ba ka ji ba, bil ijaz yau za ka ji shi a kuma duwar karatun da ke kai. Allah muke roko ya nuna muna gaskiya ya taimake mu aiki da gaskiya, ya nuna muna karya ya taimake mu nisantan karya. Takawa shine sababin dukkan alkhairin da mutum ka iya samu. Ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Farkon alkhairi da Allah zai baka kan ya gafarta maka, ya baka alkhairai da yawa, ya ce zai sanya maka furqan. Alfurqan shine qudra ala التميز بين الحق والباطل، القدرة على التميز بين الحق والباطل. Allah ya baka kudura, aliya, mechanism, wani method a cikin rayuwanka da za ka iya bambanta tsakanin gaskiya da karya, tsakanin daidai da kuskure, tsakanin ilimi mai umfani da ilimin da bai da umfani, ilimi da zai saura duniya ne kawai da ilimi da zai taimaka maka duniya ya kuma rake ka sannu a hankali zuwa ga aljanna. Allah zai baka wannan hikima ka iya ka bambanta tsakanin wani ne wani, wani abu ne zare, wani ne abawa, na aya na sakuwa. Haka ne, saboda kana da takawa shi Allah ya baka wannan kudura, kana iya ganewa, a'a, kowa ya bigira zuwa abu kaza, shi Allah ya ce maka a cikin tsoron Allah da ka yin ga abin da ni na ce ka zabi, shi zai maka alkhairi. A kwana a tashi dole shi ka ga an komo kan wanda kai ka zabi da aka kiyan. To ta haka tsoron Allah ke kawo wannan kyautata niyya da salkake zuciya wurin aiki da tsoron Allah, don kaman ka san Allah na kallon ka ne kake yi. To wannan shine muqaddiman mu na karatun yau, cewa tsoron Allah shine sababin alkhairi duk baki ɗaya. Daya cikin dalilai, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mu'minai, in tattaqullah, in dai kun ji tsoron Allah ku zame masu takawa, in tattaqullah yaj'al lakum furqana, zai sanya muku alfurqan, kuna iya bambanta tsakanin mai kyau da mara kyau, tsakanin gaskiya da karya. Mu soma karatunmu yau ala barakatillah. Bismillahir rahmanir rahim. Fa'ida na gaba da malam ya ambaci, ya ce annaha min asbabil himayati min al'adu. Wai lalle takawa ɗaya ne cikin sabubban da Allah zai kiyaye ka daga barin makiyi. Nasarar mun saya akan annaha annabiha tunalu mahabbatullahi subhana. Wannan mun karanta inda muka kwanta kenan wancan sati 2, amma insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu yi ƙoƙari, harkokin ne ga sunan sun line up suna jira, da an gama wannan ya kamata kuma a fara wani daban. Wallahi dare da rana, ba dare ba rana, harkoki ne sun line up haka. Roƙon Allah muke yi, ba mu sani ba ko cikin UK lokacin sunan daban ne da sauran duniya baki ɗaya. Mun yawace yawace lokacin da muke Europe, muna Africa, lokacin da muke Africa kiriganmu na lokaci daban ne. Lokacin da muke Europe kuma zamanin na tafiya da wani fahimta daban. Misali Spain, Spanish zai iya je ya yi aikin shi awa 8, awa 10 shi, ya kuma samu lokacin zuwa ya yi kwanci bakin beach ya huta. Bal wanda ke ma zuwa ma su je su kuma sharawan salsan su, ya ma kare ya zo gida, in zai zo ya sau wani dan naman shi ko kazan shi, ya zo ya gasa, ya invite neighbors, kuma ya samu lokacin kwana, da safe ya tashi kuma ya je aiki. Allahu akbar. To amma UK da na zo farko nake tambaya wani da wani ce, ya lokacin ku ke gudu haka kaman 24 hours nan, kaman ba 24 hours ba? Ce a malam, a sannu a hankali zaka gane kuma zaka saba. Gashi nan muna ciki muna sufa kuma ban saban ba. Wai kaman bajamusa ne aka ce mata, a'a, kuma da aka haife ku cikin sanyin ba ku saba. Ta ce hawa ana sabawa da sanyi, wani sharri ake sabawa da shi. Wannan just by the way ne jama'a.
Abin da nake son in faɗi, UK harkoki na da yawa, gari ne da yake tana da opportunity, kuma mutane na son karatu, mutane na son counseling, mutane na son wato da'awa. Daga nan zuwa can shi kaga harkokin na yawa, wa khasatan almajiran ilimi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu rayu almajiran ilimi, mu kuma mutu almajiran ilimi. Allah sa mu ci amfanin ilimin mu. Innamal ilmu al'amal, innama ka ci amfanin ilimin ka shine albarkan da Allah zai sa ciki. Ka ji daɗi ka yi ilimi, waɗanda ke kewaye da kai su ji daɗi ka yi ilimi, waɗanda ma ba su yan nesa ma su ji daɗi saboda ka yi ilimi, ka karanci addini. Allah ya sa ka samu sauƙi cikin rayuwa. Roƙon Allah ake yi ya sa a gama haka cikin sauƙi, kowa da kowa masu ilimi, malumma. Sa'annan kuma a je a sadu da Allah, Allah ya karɓa da kaɗan kaɗan ake son Allah ya karɓa, shi kenan. In Allah ya karɓa ko guda ne, shi kenan, magana ya kare. To taka bayan Allah, abin da yasa ba a ganin mu kenan. Taka in an gan mu, Allah ya ba mu sa'a da nasara, baiwa ne. Kaga wasu malami consistency su yayi yana da ban sha'awa, suna da mutaba, suna da wato kowane lokaci ana samun su. Wallahi baiwa ne na Allah, bayarwan Allah ne, bayarwan Allah ne. Muna ghibta da irin wa'annan halayya, mu so mu ma da Allah ya ba mu irin wannan kyauta. Amma harkokin gashi sun lauye mu ne, sun muna, in ji malumman Najeriya, wasu sun muna daurin as daga nan da can, ka bi nan ka kare, sun line up ana wan ana wan. Muna roƙon ku bayan Allah a samu cikin addu'a, mu yi taima almajiran ilimi addu'a, Allah ya taimaka musu baki ɗaya. To taka bayan Allah, in ba a gan mu ba, Allah bai ba da nasara a zauna ba ne. In kuma an gan mu, Allah ya ba da nasara ne a zauna. Wa'anda kuma Allah ke ba su nasara kowane lokaci, ya Rabbu, muna roƙonka ka kara musu kwazo, ka kara musu lada, ka kara musu himma. Malumman mu daga America, malumman da ke Africa, Nigeria, Ghana, duk ko ina. Har wa yau ma muna nan muna ta tankade da rairaya. Muka samu malami, muka sunsune shi, muka ga aqidan shi na da kyau. Don farkon abin da Allah ya ce annabawa su zo su yi kenan, su wanke aqida, su karantar da aqida mai kyau, tauhidi kuma sansa, ba irin na garwayan nan ba. Muka bincika muka ga kana da rauni, kana da wani munafunci wurin aqida, kana kunyan karantar da aqida. Ko wani karatu in za ka yi, ba mu ga kamshin aqida ciki. Malaman mu, wa khasatan fadilatu Sheikh Saifuddin, in ya tankade kai rairaye, ya zo platform malum ya ce, "Wannan ku yi hankuri da Allah," da sauran shi wurin aqida, da sauran shi wurin riko da sunna, riƙa luddin shi akan sunna akwai alamat istifham, akwai babban alaman tambaya. Mu yi ta mishi addu'a, Allah subhanahu wataala ya kara mai kwazo, ya kara mai shirya. To har wa yau muna nan dai muna ta neman maluma da yawa a zo a karu, a kama wannan aiki a tafi. Muna da structure mai kyau, akwai manhaji mai kyau, akwai riga da aka yi aka aji, in ka zo aka auna ka ba bai shige ka ba, sha ce to kai haƙuri, ba za ka iya ka karantar a kan platform Sautin Sunna ba. Mu abin da muke so ne karatu mai albarka, ba mu son karatu irin na shayatin. Shi ta mana da ilimi ai, amma bai mishi amfani ba. To taka man yuridullahu bihi khaira yufaqihuhu fi din, bai ce yu'allimuhu fi din ba. To muna neman Allah ya faqahar da mu a cikin addini, ya ba mu kyakkyawan fahimtar addinin mu. Fa'ida na gaba, in ji malam, annaha min asbabil himayati min al'adu. Qala ta'ala: wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala na magana da mu'minai tun lokacin Annabi alaihi salatu wassalam har a nade kasa, ya ce wa in tasbiru, in kun yi haƙuri, wa tattaku, sa'annan ku zame masu takawa, masu tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, kulle kullen su, makircin su, ai makiyai da kaidin su ba zai tuca muku wani abu ba. Fasfas ba zai tuca muku ba. Me yasa? Saboda idan mutum na da takawa, Allah na son mai shi. Idan mutum na da takawa, Allah na tare da mishi. Idan mutum na da takawa, Allah na kiyaye shi. Bayan Allah, Allah ya kasance tare da kai, ma'iyya amma na nan, yana nan kowane lokaci tare da ku. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، إلا هو معهم أينما كانوا. Kowane lokaci za ku kasance ko ina ne, Allah na tare da ku. Ya mana wannan? Yana ganin ku, ya san abin da kuke yi da sauransu. Wannan ma'iyya amma ne, arna da musulmai da masu mutumin kirki, miyagun mutane, kowa Allah na ganin shi, yana tare da shi, yana ganin me yake yi. Amma akwai ma'iyya khassa, wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala, ma'iyya khassan nan Ba zai yadda wani abu ya taba ka ba. Yahrisuka bi'ainihi allati la tanam, yana kiyaye ka da idanuwansa nan da ba su bacci, yana kallon abin da ke gudana cikin rayuwanka. Wa'anda ke wulga bumabumai Allah na tarewa. Kai kuma addu'anka ne, Allah in ka tare kaka koma da shi kansu, ka wulga cikin teku can wani wuri, Allah ka wulga shi daji kaka koma da shi kansu, saboda in abu ya tabe su ya tabe ka. Su ne ba su san haka ba, suke nan suna kulle-kulle, suna makirci da sauransu. Taka bawan Allah, in kana son Allah ya kiyaye kai, kasance tare da kai ma'iyya khassa, to ka sa tsoron Allah da takawa da sanin abin da kake duka Allah na ji, abin da kake duka Allah na gani, abin da kake faɗi duka Allah na ji. Annaha min asbabil himayati min al'adu, zai kiyaye ka daga makiyinka. In makiyin nan shedan ne, babban makiyin mu kenan, Allah kiyaye mu da shi, ya ba mu galaba akan shi. Akwai shayatinul insi kuma wa shayatinul jin. In kuma shaidani ne na mutum, sa'an nan akwai kuma shi mutum ba so yake yi ya tuca maka ba, innama rayuwan shi akwai balbalatul afkar cikin rayuwan shi, ya shina maka ta wasu hanyoyi ya bar duniyan ya maka kankane bima rahubat. Dukkan wa'annan makiye ne, wasu sun sani, wasu ba su sani ba. To dukkan su kowane irin nau'i, namiji ne, na mata ne, na ‘ya'ya ne, na arziki ne, na wa duba, bawan Allah, ba wanda ya san rundunin ubangijin kashe Allah kawai. Sauro ɗaya Allah zai kawo cikin daki, gobe an baka appointment ka zo aiki, ka yi 10 hours kana koran sauro, ba ka san da ke yana ta maka kuka, saboda ba Allah tare da kai. Lokaci ya kusa zaka tashi zuwa interview, shi kai bacci. Subhanallah, sauro ɗaya, sojan Allah, ya hana ka aiki, ya kawo maka stress cikin rayuwa, ya kawo maka furfura, ya ji maka duwa, ka rasa yadda za ka yi da rayuwanka. Ta haka ka nemi Allah ya taimaka maka ya rinjayi maka shaitanai waɗanda ka sani da waɗanda ba ka sani ba. Kulle-kullensu, makircinsu, a kazafin da za su yi maka, ka ta yafe musu. Wani ya taba yi ma wani kazafi, ya ce, aka ce malam ya fi mai shi, mai shi ce ni na yafi mai makan ku ce in yafi mai, shi ke da problem. To ta haka duk wani irin kulle-kulle da za a yi baki da in dai gaskiya fa kana da tsoron Allah, to ba za ka kunyata ba, ba za ka ji kunya ba. Su za su sa kansu kunya, duniyan ya musu ƙunshi bima rahubat. Abinda ake faɗi ne, bawan Allah, bauyan Allah, in kin ji tsoron Allah, Allah zai sa miki shamaki tsakanin ke da makiyanki. Ba wai zai sa baki ganin su ba fa. Kin ga shaidanan mutane da aljannan, kin ga makiyan, kin ga masu hasada, kin ga masu kulle kullen duk baki ɗaya. Inama sharrin su ne ba zai kai zuwa gare ki ba, sharrin su ba zai kai zuwa gare ki ba. Zai yi kuna sallah, tana kusa da ke ko yana kusa da kai, kamar assalamu alaikum wa rahmatullah, shi kuma yi maka assalamu alaikum wa rahmatullah. Babban makiyi ne, amma kai ba ka sani ba. Gashi ka mai sallama, ka mai addu'a, ka mai fatan alkhairi, shi kuma ya maka don dole. To inda musulunci ya gagara kenan. Musulunci ke sa baba ya zauna ya ce wallahi ba don Allah ya ce dole a ci gado ba, da na je na kona arzikina da wuta don karwa ne ci gado na. Amma musulunci ya yi za ka yi. To kun ga musulunci yadda yake ko yana da wasu yani mizat, yana da wasu abubuwa daban wanda yake unique ne. Dole ka yi wani abu kana so ko baka so, musulunci kenan. To ta haka abin da ake nufi zai kiyaye ka daga makiyanka, ba wai zai sa baka ganin su ba su ganin ka ba, a'a, sharrin su ne. Adam tadarruri bi kaidihim, adam tadarruri bi kaidin su wa'annan makiyan nan ya hana ka, ya sa shamaki tsakaninka da tuca wanda wa'annan makiye suka so ya tabbata a kanka. Curutansu ba zai same ka ba, inama za ka sadu da su. Abin nufi kenan, ba wai zai sa shamaki ya kiyaye ka kai ba za ka gansu kuma ba, kuma su ba za su ganka ba, a'a. Kaidil ka'idina ba zai zo kusa da kai ba. To taka babban fa'ida ne ga masu tsoron Allah, kuma ba kowa ke samun shi ba sai wanda ya ainihin ji tsoron Allah. Allah ya samu na a cikinsu. Bayan Allah, wannan littafi za a iya zama awa ɗaya a karanta duk baki ɗaya, a gama awa ɗaya. Wannan littafi za a iya shekara ɗaya ana karantar da shi. Wannan littafi za a iya kowane nukta ɗaya ya zama khutba na awa ɗaya a yi karatu kai a ci amfanin shi.
To ta haka yana da kyau duk almajiran ilimi, wannan kankanin littafi ne a same shi. In ka zo ba wani maudu'i, ba wani munasaban da ya kamata ka yi magana, ba wani abin da ya afku a cikin unguwa. Yanzu yanzu nan nake magana da dai cikin limamanmu, ana ce mai Imam Ata, masha Allah, Qur'anan yamshi alal ardu, mutumin kirki. Ya kira ne ce, "Shaykhana, an bani wani girma, na ga kan platform ka congratulate na, nagode, amma abu kaza kaza kaza." Yake bayyana min akwai dai cikin malumma da in kara mishi magana ya kawo Kitabut Tauhid yana khutba da shi. Kaga to ana son ya doki wannan Kitabut Tauhid ne da ya ta karantarwa, amma ya ta duban abubuwan da ke gudana a cikin mujtama, yana musu khutuba da shi, saboda ainihin khutuba kenan bayan tauhidi da tsoron Allah da zaka tunasar da jama'a kowane sati da riko da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ka zo ka karantar da su wani abin da ke gudana na matsayin musulunci a kai, kai magana a kai according to Islamic perspectives, ya tunanin musulunci, me Qur'ani ke cewa game da wannan abin da ke wakana. To yana da kyau kowane lokaci kana zaba musu irin topics aka, saboda me? Wai an ce man la ya'lamu bi zamanihi ko man la ya'rifu bi zamanihi fa huwa jahilun walau kana muftiya. Akwai wani professor mu da ke lecture yake cewa ko da lokacin ya ce, "Me kuka ji game da news yau?" Shin ce da nake drive zuwa na ji abu kaza da kaza da kaza. Shi ce, "A'a, ba shi ba, programin da aka yi kaza." Na ce a lokacin da na zo ina nan ban kare assignment na ba, ina fama. Sai ce kamata ku ta ji, ni ina ji. Shi ce shi yana jin news 4 hours every day, ya san abin da shi ce, ah, ku kenan yanzu ko ka concentrate kan abin karatun ku da ba ku jin abubuwa ku. Yana da magana sai ya ce man la ya'rifu bi zamanihi fa huwa jahilun walau kana muftiya. Wanda bai san abubuwan da ke wakana a cikin unguwan shi ko abin da ke kewaye da shi, context shi ba, to jahili ne ko da babban mufti ne a unguwansa. To kamata yayi kamar magana yayi kaza da kaza da kaza. To shine nake cewa irin littafi haka ana ajiye shi ne stand by. Yana iya ka zo wani rana ma ka tashi kana duban ranar Alhamis ne, a ce maka ai fa yau Juma'a, ce subhanallah, yau Juma'a. To babu laifi, hutuba sauran nawa? Sauran minti 30. Shi ka doki littafin nan ka fidda fawaid taqwa guda uku, ka je ka yi karatu akan mimbari na minti 30 mai kyau, ka karantar da jama'a, ka sallame su. Ta haka wannan littafi kowane nukta da ya fa'ida min fawaid taqwa da malam ya kirgo wurin dare da maimayo wurin 60 da wani abu in ba maimaita ba. Malam ya maimaita, ya ambaci maimayin duk baki ɗaya, wai bai san hikiman da yasa Allah ya ambace shi wurin ba. Shi ya ambaci, in ka yi karatun shi ya wuce, to ka iya kai karin bayani a kai ko ka tunasar da jama'a kai, saboda ainihin hadafin karatu shine tunasarwa ko a karantar da wanda ba su sani ba, ko wanda ya sani kuma bai manta ba, a ce da shi lalle ga girman ka, ci gaba da shi, a kara mai ƙarfin gwiwa ya ci gaba da shi. Hadafin karatu kenan. To ta haka wannan littafi sai a ga mun dan jima kan wani nukta muna son mu yi karin bayani kaɗan, ba mu ma faɗi komai a kai ba. Wallahi inda zama na tafsiri ne, aqwalul ulama akan kaza da kaza da kaza, an yi sa'o'i ana bayanin shi. To ta haka a dan yafi jama'a gafarce ni, mai kula da library abin da mu yake kira na kan wani littafin da na ce da ya aiko mini. Zance da nake yi shine wannan littafi littafi ne mai kyau, ala haddin yadda kake son ka karantar da shi zaka iya. An yi ayi shekara, an yi ayi awa dai a karantar da shi baki ɗaya. Sa'annan an iya kuma a yi minti 30 akan kowane nukta, kuma kowane nukta zai iya zamewa hutuba na ranar Juma'a kuma a ci amfani sosai. Fa'ida na gaba, anna biha tahqiq shukr. Idan mutum na da takawa, anna biha ay taqwa, idan mutum na da takawa sai ya ainihi haƙƙaƙa godiyan Allah subhanahu wa ta'ala, sa'annan kuma ya haƙƙaƙa godiya tsakanin shi da mutane in mai alkhairi. Wani lokaci za ka iya kai godiya idan ba ka rena ba, in ya so ne maka ido, in abin da Allah ya yi maka ya maka daɗi. Eh, alhamdulillahi ala kulli hal. In dai kana da halshe ka faɗi abin da na faɗin ga, kowane irin hali kake ciki, ko kana kwance ne ko innan ka ya mutu, bawan Allah, bawan Allah, in dai kai ka ce alhamdulillahi ala kulli hal, muna yi ma Allah godiya akan kowane hali. Da wani ce wai zai yi gwaninta, wai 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 ashkurullah ala kulli hal. Sai muka ce mai a la in shakartum la azidannakum ne. In kai godiya Allah ya kara ma. In kana cikin abin da kake ga musiba da sharri, baka ce ashkurullah, kana tsoron ya kara maka, saboda la in shakartum la azidannakum, idh ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Kana cewa alhamdulillah cikin jin daɗi, a cikin natsuwa, a cikin walwala, a cikin samu, A cikin rashi, a cikin lafiya, a cikin ciwo, in kana da aure, ba ki da aure, a cikin kowane hali, alhamdulillah. To babban ni'ima ne in dai kai ka faɗi haka da halshenka ka gode ma Allah. Ba kowa ke iya yin haka kuma ya yadda abin da ya yin akwai amfani ciki ba, shi mai takawa, shi mai tsoron Allah, shi mace mai takawa, shi namiji mai takawa. Ta haka malam ya ce a nan, anna biha tahqiq shukr, wai da tsoron Allah ake iya ainihin cika wa Allah godiya. Don in ba ka da takawa ka shiga cikin wani hali na kakani kayi, hali na kumshi, na rashi, hali na ciwo, ko hali na rasa yanda za a yi a duniya. Bayan Allah, wa khasatan cikin Europe mun nan, kana iya ga mutum malam ya frustrate, kana tafiya sai ka ta mishi addu'a kawai wallahi. Kaga mace ta sha ƙwaya, ta bugu, tana tafiya, ana jan riga nan, riga na jan tana, kana kai ke ba ta hanya kan titi, kai ke ba shi hanya, sai kaga kaman ka yi kwalla. Ka iya ka kiyaye naka, musulmai kuna kiyaye naku, wayannan fa wa zai kiyaye su? Ina tunawa wata zarima da aka ce wai mamlaka suna tuca ma mata, ku bar su yi tuƙi, ba ku ba mata right su. Ta ce America kuke da homeless mata kan titi, in kunta tabiban fa'alij nafsaka awwala. In ku doctors ne, ku kiyo kanku farko, kuke da homeless kan titi. La yaghurrannakum taqallub alladhina kafaru fil bilad, la yaghurrannaka taqallub alladhina kafaru fil bilad. Kada ka bar kai kawon arna a cikin gari, manya manyan gidaje, material sun ga ya rude ka. Za a bar shi a nan ne. Ana son ka riƙa shi gwargwado yadda zai taimaka ma addininka, ya baka walwalan rayuwa da wanda ke kawai da kai. Abin da ake so kenan duk baki ɗaya. Kai ji moriyan duniya, la tansa nasibaka min ad-dunya, na alkhairin da zaka yi guzuri da shi zuwa ga kiyama da lada da kuma jin daɗin da Allah ya sanya. Ya sanya muna ma fil ardi jami'an, shi ya halicce muna, mu yi amfani da shi daidai yanda ba za mu sabi Allah mu ketar haddi ba. In kana ya ba mu ni duka, amma ya ce mu zabi wanda zai mana amfani. To taka sai ta ce ku solve wannan problem homeless matan da ke cikin ni kan street in New York da sauran cities in America nan tukun, ku tuna da Saudiya, ku ce suna ta kama hakkin mata. Wanga just by the way, ba ina magana game da gari kaza ko gari kaza bane, innama muna dan tsayawa in za yi magana game da makwancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowane irin laifi suka yi dai, ba su da shirka sananne da aka san su da shi. Kowane irin ganga zaka buga ma mamlaka, baka buga musu gangan shirka ko bid'a, sai ka ce kai mashayai ne, masu son duniya ne, masu kaza ne duka. Idan suka mutu a kai, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Akwai sammani, su suna da sammani. Amma waɗanda ke da shirka, waɗanda su a'a kullum bid'a ne, ba su da wani alama ce dai abinda za a zarge su da shi shirka da bid'a da sauransu, to wa'annan ne bai kamata ma ka yi ƙoƙarin saya musu ka bayyana wani abu ma na kazansu ko kazansu ba, shi dai inda yake dole masayi ne, dole ka musu adalci. To taka bayan Allah, abinda muka yi son mu faɗi a nan shine duniya wani abu daban ne, a kuma gama duniyan da lahira a tafi wani abu daban ne. Idan mutum ka nufi lahira, shi Allah ya baka duniya da lahira. Idan kika nufa duniya kawai, shi Allah ya rabu da ke, ki yi gaji, ki yi abin da kika ga dama a cikin duniyan nan. Ta haka bayan Allah, mu ci gaba. Annabiha tahqiqa shukur. In kana son ka ainihi gode ma Allah sosai, dole ka zame mai takawa, dole ki zame mai takawa, dole mu zame masu tsoron Allah kuma masu takawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi zance kuma gaba ya ce, in ji malam, wai fa'ida na gaba, annaha min asbabil imdadi bil mala'ika. Wai takawa da tsoron Allah ɗaya ne cikin abubuwan da zai sa Allah ya taimaka muku da ƙarfin mala'iku, da addu'an mala'iku, da kuma tashji'in mala'iku, su kara muku ƙarfin gwiwa a cikin dukkan gwagwarmayan da kuke ciki a duniya, su yi muku addu'a. In ka ce Allah ba wani abu kaza, shi mala'ika ya ce amin, kai kuma Allah baka irin shi. To na mala'ika dai, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, su ba masu sabo ba ne, waliyai ne. Automatically in sun faɗi Allah na ji ne. Law aqsamu ala Allah la abarrahum, in sun yi rantsi Allah ka yi ma wani kaza, shi Allah ya ji kawai, saboda yana son su, ba zai so wani abu ya dame su ba ma. To taka in sun yi addu'a duka shi ya karɓa musu. Kamar dan so ne ko yar so, in ana son ka bayar, komai ake son ka bayar, shi a ce ku aiki mai sunan man shi, ku aiki mai sunan baban shi, ku aiki kaza saboda son da yake, ku aiki mai sunan malamin shi saboda son da yake ma wa'annan mutane.
Komi in suka ce yayi ko bai duka ba, ya yi kadan. To walillahi mathalul a'la, ana bayani ko misali don a gane ne. Wa bil amthilati tattadihu al maqamat, da misali ake iya fahimtar dukkan wani matsayi da za a saya, ana neman a fahimci abu da kyau. An yi misali ana ganewa, ana ganewa, amma ba ana daidaita Allah da wani, hasha lillah, a'udhu billahi min dhalik. To ta haka da Allah ya so mala'ikun, in sun yi addu'a Allah na karba. Subhanallah, subhanallah. Ga dan uwana ko masoyina na call na. I'll call you back immediately. Taka bayan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a cikin Alƙur'ani, malam ya ambaci muna nan, anna biha tahqiq shukur, da tsoron Allah ake ainihi tabbatar da godiyan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'inda ba su tsoron Allah ba su ainihi tabbatar da godiyan Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Wai ku ji tsoron Allah, in kun ji tsoron Allah za ku ainihin gode wa Allah, gaskiyan godiyan Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'ida na gaba. Annaha min asbabil imdadi bil mala'ika, ai wannan kan wannan fa'ida muke. Qala ta'ala: bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin, ko kuwa musawwamin. Allah subhanahu wa ta'ala ce bala, ku saurara, a kau da kai a bar zancen da ya wuce duk baki daya, zance ne mai yawa. Allah ya ce in tasbiru, in dai kun yi hakuri, ba za mu saya kan zancen hakuri da yawa dan ba karatun hakuri muke yi ba. Wa tattaqu, idan mutum ya zama mai takawa ya kuma kara hakuri, to ga fa'idan da Allah zai baku. Wa ya'tukum min fawrihim hadha, wannan makiyai kahuran Qurayshawa, in sun zo muku min faurihim hadha, ai su zo muku da gaugawansu na son su gama da kunnan, su zo muku daga wannan bangare nasu, in sun zo muku da hushin nan nasu, in sun zo muku da madadin nan da rundunan nan nasu, in sun zo muku fauran yanda suke son su ba ku da yawa a gama da ku a hutan nan, in sun zo muku zuwa na bazata, in sun zo muku abin da ba ku tsammani makiyan nan za su yi ba she suka yi, in sun surprising ku da irin miyagun halayyansu, in sun kawo muku hari irin na bazata, in ji Allah wai zai taimaka muku ya ba ku madadi, yumdidukum, zai ba ku madadi, yumdidukum rabbukum, ya bar kuka san kuna da wani ubangiji da ke iya ba da taimako, da ke iya ba da madadi, ya ke iya ba da support, bi 5000, da mala'iku 5,000, musawwimin bi kasril wawi, suna makansu su ba kansu wasu alamu da dawakan da suka zo da su a gane su wasu rundunai ne daban na Allah. Sai kaga sahabi ya ce, ya Rasulullah, da muke yaki na ga wani ya zo zarumi kusa da ni, yana ta ballika, yana bugu, yana shiga baya kusa da shi. Ya ce Allah ya aiko mala'ika kenan ya zo ya taimaka muku, ya taimaka maka a cikin wannan matsayin. To shi kaga su kansu musawwimin sun ba kansu alamu da za a iya su bambanta kansu kadan, su nuna cewa mun zo mu taimaka muku ne, ba da mu aka fito ba. Tafsiri ne mai fadi da khilafin malumma akan abubuwa da yawa. Da haka ne kokari na ambaci khilafin da suka yi kusan duka baki daya wurin cewa min faurihim ko kuwa wurin cewa musawwimin, kuma musawwamina wanda Allah zai ba su alamun da za su zo da shi a gane su kan sun zo ne special force ne, sun zo ne su kara kwazo, su kara karfi. Sun yi yaki tare da musulman, sun yi yaki tare da mu'minan physically, ko addu'a suka yi ko wasunsu suka yi. Wannan matsala ne mai fadi a wurin malama, ba zaman shi ke gaba. Da haka nake cewa duk almajiran ilimin ya samu wannan, shi kan shi ya iya wasa a ciki, ya bude shi, ya zame kuma maudu'i na karatu ko ya zama khutba. Na'am. Sannan fa'ida na gaba kuma Allah ya ce mala'iku 5,000, mala'ika guda ya ishe duniya duk baki daya. To ta haka kalma ne na nuna cewa nasara na zuwa la mahala, la shakka fi tahqiqin nasr min Allah tabaraka wa ta'ala. Inda ka ji tsoro ka hada da hakuri, ka ji tsoron Allah ka garwaya shi da hakuri, ka yi sayin daka kace a ti kowane irin abu ke hanya a buga a wuce, To Allah zai taimaka maka kaman ma da mala'iku 5,000 ne da za su taimaka maka cikin endeavor ka fi dini wa duniya wal akhirati insha Allah. Annaha min asbabil falah, wannan malam ya maimaita shi na uku ma ke ga. Qala ta'ala: wattaqullaha la'allakum tuflihun. Tsoron Allah ɗaya ne cikin hanyoyi da mutum zai bi ya samu dace a cikin duniya da lahira. Mun yi karatun shi wasu kwanuka da suka wuce. Sa'an nan fa'ida na gaba kuma nan nake ga za mu dasa aya insha Allah, saboda harkokin suna da yawa, dukkan su gasu suna halaran mu, kowa na cewa zo ka idar da ni da sauri. To ta haka bar mu gama wannan kuma a soma wani. Allah muke roƙo ya kara mana kwazo. Fa'ida ta gaba: أن الله أعد للمتصفين بها جنة عرضها السماوات والأرض. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tattali na aljanna da arduha, fadinta, yalwatanta kaman yalwatan as-samawati wal ard ne, sammai, bai ce yalwatan sama da kasa ba, samman nan duka yalwatansu, wal ardi wal aradin, da kasa duk baki ɗaya, na mutanen da aka halicci duniya duka? A'a, na mutum guda kenan. Wa ziyada, bal an maka kari ma. Allahu akbar, bal an maka kari ma. Kada ka bar ya baka mamaki, duniyan ma wasu na yin wasu abubuwa kamar haka. Ka tambaya 70% of land in UK duka na mutane nawa ne? Sha ce maka na mutum guda ne, kuma mace ne. Almost 70 to 75% of land in UK duka, ana cewa ana samun problem wurin kwana, ana mini, ga kasa kwance. Shi ka ce to su yi gine-gine mana su shirya mutane. In dai ba duniya ake so ba, ana son walwala ne, wallahi ku zo na baku solution. In dai gas ai kaga shi duniya, in kuna aiki ko mutum biyu kun dace ku te haka, she mai she ce eh, mun dace mu je haka. She cikin tafiyan nan, a cikin brainin shi, a cikin kwakwalwan shi, shi ya ce za shi haka ne. Kun san an gaji ko akwai wahala. To shi yasa aka ce duniyan nan mushrikai a fesin su ba problem ciki, wa arna, kafurai, mushrikai, la dhanba ba'da al-kufr, kowa ya abin da ya ga dama, ba mu musu wa'azi ma in mun ga dama. Sa'an nan kuma mu'minai musulmai kuma masu kamantawa, ko da sun yi kuskure, su ma sha'anin su bai da wuya don sun karɓi ko aya ɗaya ne. Amma munafukai na sakan nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun dace ku tai haka, sai ya ce cikin hankalin shi, shi yana son aje haka, amma bai faɗi ma ba. Kana jan igiyan haka don haka kuka dace, shi kaga bai tafiya. A shan shi cikin hankalin shi, shi kuma yana jan shi haka ne. Ya subhanallah. Ba yuga kuna son a solve muku problem lack of accommodation ba? Wallahi ku zo, tunda akwai kuɗi, akwai fili, akwai materials, akwai yadul amila. Ku zo, wallahi ba da hikima ba. I don't have to be a genius. Bai kamata in zama wani mutum ne da yake gharib in solve wannan problem ba. In dai akwai will, to Allah ya kawo way. Amma in baka da will da wish in kai abin nan, shi Allah ya kukulle hanyoyi ko ka kulle maka kanka hanyoyi. 70 to 75% of land in UK duka na mutum guda ne, kuma watakila ma mace ne. Ku bincika kun gane, min gairi min duni zikr al-asma. Haka duniya, kaga mutum ya sayi island guda shi kadai, bai komi kai, ya mutu kuma ya bar shi. In za je kai ce protocol saboda takarda kaza, documentation kaza ya sa baya zauna kai shi a bar shi a ta. To in duniya ana yin haka, wanda ke da duniyan da lahiran wa ziyada da komar da komar, sai ya ce da sammai da kasa duk baki dai zai ba mutum guda, ya create ma kowa irin shi kuma, fa'alul lima yurid, qadirun ala kulli shay. Allah mai ikon yin komi ne, wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah na da ikon yin komai. Ta haka da na ce faɗin yalwatuwan wannan aljannan da za a bayar nan ba na kowa ba, na mutum guda kawai, ba na duka shi ne da za a gama a na mutum guda kenan. To ina tsawon shi, inda mun ga faɗin shi kenan, ka sawara. Laisa fil jannati fikru, ba kai tunani ka describe yanda aljanna yake daidai yanda ko yake, karya ne, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, bai yiwuwa. To taka bayan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tattalin aljanna wanda ke arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin wa jannatin arduha, qala ta'ala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Da kuma aljanna da Allah zai bai, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha. Ku gaggauta zuwa ga Allah. Allah ne kawai in an so shi, in an ji tsoron shi, shi a zo zuwa gare shi da gudu. In kuma wato wani abu daban ne aka ji tsoron shi ko aka kishi shi, a yi gudu a bashi baya. Ku gaggauta zuwa ga Allah.
Sa'an nan kuma zuwa ga aljanna wanda yake Allah ya sa yalwatuwan wannan aljanna ko faɗin wannan aljanna kaman sammai ne da kasa duk baki ɗaya. Uiddat, an yi tattalinta, an shirya ta, an ƙawata ta, kaman yanda ake shirya gadon ango, a sa abin kamshi, a kawo abin laushi a dibiya a kai, a kawo kalan da mai shi ke so mai kyau a tambaya, a kawo wani irin kamshi yake so, na pineapple ko na apple ko na mango ko na banana, wani irin kamshi yanda za a yi ya shiga ya samu natsuwa. Allahu akbar. To haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin alkiyama zai yi tattalin aljanna. Mun dai ga irin yadda yalwatuwanta da fadinta take, an shirya shi ne kawai ga masu takawa, masu tsoron Allah. Allah nake roko min samimi fu'adi ya sa da ni da ku duk baki da muna cikin masu tsoron Allah, masu ikhlasi, masu kamantawa, masu karantar da tauhidi da sunna, masu karantar da kyawawan tabi'o'i da gaskiya, wa'inda yake ba ruwansu su faɗi maka gaskiya ko ka ki su ko ka so su. Sun zabi kalmomin raƙraƙa layyina latifa allati tanzilu bardan wa salaman ala qulubil ibad, su yi magana da shi. Amma akwai wani shayatinin nan, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ko ka musu gargaɗi ko ka ƙyale su ba za su yi imani ba. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ji mu yi aiki da shi, mu ji wa'azi mu zabi kyawawa a cikin mu yi aiki da su. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu takawa, ya kuma kara mu da takawa, ya tabbatar da zukatanmu akan takawa, ya sa kan mu girgiza ko mu bar hanyar nan har dai mu je mu sadu da Allah. Zuwa wurin Allah hanya ne mai nisa, amma abin da ake so ne kada ka ce dole shi na kai, ka saura akan hanyar nan. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah muke roƙo subhanahu wataala ya kashe mu muna musulmai, bayan ya rayar da mu musulmai, ya tada mu safin shugaban musulmai, sa'annan shugaban wato 'yan sunna wanda yake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce alaikum bi sunnati. Kada ka ce ni musulmi ne kawai, a'a, kai musulmi ne, dole a tambaya wani irin musulmi. Don kai kanka ka shiga wani masallaci musulmi ne, in yi wani sallah ka tambaya wannan fa musulmi ne? Ya ce a ba kai ke cewa kai musulmi ne ba. Shi qur'ani yuni ne, shi qur'ani ne, shi bai son hadisi. Yasa da ya zo nan ya rusuna ne da gwiwan shi. Don qur'ani shi in ya zo ka ce mai yayi sallar su wallahi bai yi, don in yayi sallar shi an kare debate, bai taba sallar su. Ka ce mai jama'a ku tashi, bare tashi yayi sallar shi bu gani. Kawai kai kana cewa ni musulmi ne o, ni wallahi ni musulmi ne o, ni habba habba bawan Allah. Ka shiga masallacin yan qur'aniyun in suka yi sallar su zaka fito kana dube dube kana raba wannan fa. Ya wannan musulmi ne? Ah, ba ka ce kai musulmi ba ne. Dan wanka kenan ai. Eh to amma bai bi sunnan ma'aiki ba. To shi yasa bai cika musulmi ba ai. To muna roƙon Allah ya sa mu zama musulmai waɗanda ke musuluncin su akan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ya muna fassara me ake ce ma musulmi na gaskiya, shine ka bi sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Al-islamu huwa sunna, was sunnatu hiya al-islam, wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Musulunci shine sunna, sunna ita ce musulunci. Ba za a iya samun cikakken ɗayan ba shi dai da dan uwan shi. Hadha wallahu a'la wa a'lam, wallahu waliyyu tawfiq. Subhanaka allahumma wa bihamdik, أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. حياكم الله جميعا وبارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.